Za ku ga gashi nan yana yin scanning kamar haka da kuke gani. Bambancin su da wancan kenan. Shi wannan zai scanning ne, kun gani, gashi ya cire background ɗin, gashi ya kawo mana kamar haka. To yanzu misali idan muna so mu cire wannan farin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a bidiyon mu na biyu na koyon graphic design. Ok, kamar yadda muka gabatar da darasi na farko a jiya, mun gabatar da darasi akan background eraser, ta yadda za ka yi amfani da shi wajen cire dukkan wani abu da baka so a jikin hoto. Ok, to kai tsaye yau za mu yi bayani a application na biyu. Kamar yadda na faɗa maka, duk wanda yake buƙatar ya zama professional a ɓangaren design photography, dole sai ya mallaki application kamar guda uku, musamman idan a waya zai na yi. Na haka kai tsaye za mu shiga zuwa cikin bidiyon domin mu kawo muku application na biyu da ya zama dole mutum sai ya mallake su. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga, idan wannan shine farkon zuwanka, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawo. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon da zarar ka danna. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin gabatar da shi wannan tutorial, suna na Jabir Umar Adam, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel tamu ta Jabir TV. Kamar yadda na faɗa muku, dukkan wanda yake so ya iya design photography dole sai ya mallaki application kamar guda uku ta hanyar ajiye su a cikin wayarsa, ta yadda dukkanin su zai iya amfani da kowanne a lokacin da ya tashi yin wani design. Ok, to yau mun zo muku da application na biyu. Kamar yadda jiya mun gabatar da darasi akan background eraser, ta yadda zaka iya cire dukkanin wani abu da baka so a jikin photo. Dukkanin wanda bai kalli bidiyon jiya ba, zan sa muku link ɗinsa a description wannan bidiyo, ta yadda da zarar ya shiga zai ga ganin shi, zai kalli bidiyon, sannan kuma zai bi hanyar da za a bi domin a sauke wannan application ɗin a cikin waya. Kamar yadda na faɗa muku jiya, zan sa muku link ɗin a description na wannan bidiyo. To yau ma dai zan sa muku, ta yadda da zarar ka taɓa zai kai ka wani website namu. Daga nan za ka iya tsayawa ka karanta bayanai akan application ɗin. Daga nan idan ka kai can ƙasa ƙarshen rubutun, a nan za ka gani da jan rubutu an sa install app. To daga nan kana taɓawa zai kai ka yadda za ka yi sauƙi wannan application ɗin cikin sauƙi. Daga nan za mu tsallaka domin mu nuna muku application ɗinmu na yau, shine wannan kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye wannan shine application ɗin kamar haka da kuke gani, wato ainihin application mai suna Photoroom. Ko da a ce baka bi hanyar da muka bi wajen sauke application ɗin ba, za ka iya zuwa Play Store ka rubuta Photoroom kamar haka da kuke gani, zai fito ma da wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar haka. Daga nan sai kai downloading ɗinsa ya zuwa cikin wayarka ta Android. Ok, to ta yaya wannan application yake aiki? To abin da zamu yi shine, da farko, kamar yadda na faɗa muku, kusan irin aikin su ɗaya ne da wancan. To amma sai dai aikin wannan ya fi kyau, sannan kuma zamu iya cewa aikin wancan ma ya fi kyau. To abin nufi dai, kowanne akwai ɓangaren da zaka ga dole sai da shi zaka yi aiki. Da haka ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe ba tare da ka tare ba. Ta haka ne zaka na fuskantar dukkanin wani abu da muke so ka koya a cikin wannan sabon darasi da muka ɗauko a wannan channel tamu. Ok, da zarar mun zo sai mu buɗe datan mu kamar haka. Kun ga tun daga nan za ku ga cewa akwai bambanci tsakanin su da wancan. Shi wancan kai tsaye za mu shige shi ne ba tare da mun yi amfani da data ba. To shi kuma wannan da sai ka data sannan sai ka shiga zuwa cikin sa. Kana buɗe shi kamar haka, daga nan zai kawo ma wannan fuska kamar haka da kuke gani. Sai mu ɗan jira shi domin ya buɗe mana zuwa cikin application ɗin. Ina fata za ku ci gaba da bibiyar mu, domin insha Allah za mu bi daki daki, kaɗan da kaɗan, a hankali, ta yadda kowa zai zama ƙwaro design photography. Da haka kowa ina fata zai iya yin design da kansa da zarar mun kai ƙarshen season ɗin da muka ɗauka, ko in ce wannan darasi da muka ɗauko. Ok, to shi kuma wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ma a cikin application ɗin. Tun anan kaga ya nuna ma cewa ga irin design da ake amfani da shi wajen cire background ɗin. Kaga nan gashi da bambanci, to amma kuma dukkanin hoton iri ɗaya ne. To tun daga nan yana nuna ma irin yadda aikin application ɗin yake. To abin da zamu yi shine sai mu taɓa nan haka, zai kai mu zuwa gallery ɗinmu. Daga nan sai mu kwamuso dukkanin wani hoto da muke buƙata ya cire mana background ɗinsa. Kamar da na faɗa muku, suna da matuƙar bambanci da wancan, to amma kuma dukkanin aikin su iri ɗaya ne. To sai dai wannan ya fi sauƙin aiki, saboda shi wannan da kansa zai cire ma background ɗin. Wancan kuma dole sai ka ja ka saita inda kake so ka cire ɗin. To abin da zamu yi shine sai mu taɓa wannan plus ɗin. Daga nan sai mu kwamuso dukkanin wani hoto da muke buƙata, mu mazge dukkanin wani ke bayan hoto da ba ma buƙata. Muna so mu cire masa background. To bara mu taɓa ku ga. Za ku ga gashi nan yana yin scanning kamar haka da kuke gani. Bambancin su da wancan kenan.
Shi wannan zai scanning ne. Kun gani, gashi ya cire background din, gashi ya kawo mana kamar haka. To yanzu misali idan muna so mu cire wannan farin na bayan, sai mu taba nan wajen, misali wajen da ba komai din kamar haka, sai mu taba kamar haka. Muka taba, sai mu danne mu ja shi ƙasa. To kun gani, gashi ya cire mana background din. To wannan shine hanyar da zaka bi ta yadda zaka cire dukkan wani background cikin sauki. Kaga shi wancan sai ka saita ka kai inda kake so ka cire din, shi kuma wannan da kansa zai yi wato ainihin scanning na foton da ake so ya cire background din nasa. Kuma ba wai iya foto na mutane ba, kuma irin wani foto ne kake so ka cire background din, idan ka shigo cikin wani application din, yadda ka san ka faɗa masa ne ga abin da kake so a cire, haka za ka ga ya cire ma dukkanin wani foto da ake bukata a cire. Ok, to kai tsaye idan kana so ka saving ɗinsa kuma, sai ka taɓa wannan alama da ta kalli kibiya, gashi nan ta kalli sama, sai mu taɓa shi kamar haka. Muna yin haka, gashi nan zai kawo mana wannan wajen, sai mu taɓa wajen da aka sa "Save to gallery" a dan wajen kamar haka da kuke gani. Shikenan, mun yi saving ɗinsa. Daga nan sai dai muna bukata mu je application na gaba, za mu nuna muku yadda za ku fara design ɗin insha Allahu. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi sharing na dukkanin wasu bidiyo da muke fara kawo a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Muna matuƙar godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.